الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akwai ɗan matsala da muke da shi na mic na babbar kyamarar mu wanda muke ɗaukan bidiyo da shi. Mun saya a Kano amma yana hanya bai iso ba, saboda haka ba za mu yi karatun littafin Tuhfatul Hukkam saboda wataƙila bai zama muna da bidiyonsa mai kyau ba. Insha Allah za mu yi tambayoyi kuma yadda muka saba in ba a samu aka yi karatu ba. In akwai mai tambaya da baki zai iya yi, akwai a rubuce kuma za a kawo sai mu karanta insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. To, mene ne tambayan ka? Mace ce ta rasu, ta bar mijinta da mahaifinta da mahaifiyarta da yaya guda biyar. Yaya biyar biyar, maza ko mata? To, na abin nan shi ita dai da uba da uwa duka za a kasa shida su ɗau kashi ɗaya ɗaya, a kashi shida za su ɗau kashi ɗaya ɗaya. Mace kuma matan da ya bari kenan za a kasa takwas a ba ta kashi kashi ɗaya. In suna da yawa ma wannan kashi ɗayan ne duka za a raba musu. Ko miji ne? To miji za a kasa huɗu a bashi kashi ɗaya. Mace ce ta rasu ta bar uwarta da ubanta da mijinta da 'ya'yanta maza da mata. So kaga iyaye suna da kashi ɗaya cikin shida, uba yana da kashi ɗaya cikin shida, mama tana da kashi ɗaya cikin shida, miji kuma yana da kashi ɗaya cikin huɗu saboda samun 'ya'ya da aka yi. Sauran 'ya'ya kuma za su kwashe saura su yi lizzakari mislu hadhil unthayayn, wato namiji ya ninka mace. Saboda haka za a kasa nawa kenan? Za a kasa 24. 24 za a kasa domin a samu sumuni shine takwas, kuma a samu sudusi wato shine wato kashi ɗaya cikin shida, a samu shida kenan, kashi ɗaya cikin shida. Yadda ake tahsilul mas'ala, tunda tambayoyi zalla muke yi, idan ka zo za ka ɗau duba faralin nan tsakanin takwas nan ake samun kashi ɗaya cikin takwas, shida shi ake samun kashi ɗaya cikin shida. To in ka kalli shida ka kalli takwas, za ka ga a cikin takwas za ka samu sumuni kashi ɗaya cikin takwas, amma ba ka samu sudusi ba, shine kashi ɗaya cikin shida. In ka kalli shida ita kuma za a samu kashi ɗaya cikin shida, amma ba za a samu kashi ɗaya cikin takwas a ciki ba. To sai ka duba ka ga sun yi tawafuƙi ne ko tabayuni ko tamasuli ko tadakuli. Abin da ake cewa tamasuli shine su zama iri ɗaya, kaga nan shida nan takwas, kaga ba iri ɗaya ba ne. Abin da ake cewa abin nan tadakuli shine ɗaya shiga cikin ɗaya cinye, shida ba za ta iya shiga cikin takwas ta cinye ba, dole sai ta rage guda guda biyu. Abin da ake cewa tabayuni, to kaga ba tadakuli kenan. Tabayuni kuma shine ya zama ba ta inda za su haɗu ma kwata-kwata. To tsakanin shida da takwas akwai inda suke haɗuwa. Inda suke haɗuwa shine takwas tana da rabi, shida ma tana da rabi. To ana sai a ce an samu tawafuqi, tawafuqun bin nus, sun dace, kowanne yana da rabi. To in kowanne yana da rabi sai ka ɗau rabin wannan sai ka buga a wannan, ko ka ce uku sau takwas zai baka jahadakum shine 24. Ko kuma ka ɗauki abin nan a huɗu ka yi sau shida sai baka daudakun, shi ma 24. To da haka 24 za a iya samun sumuni kashi ɗaya cikin takwas, za ta iya rabuwa takwas, ba za a samun sudu, za a iya samun sudusi, za ta iya rabuwa shida. To da haka idan ka kasa 24 takwas, to za ka samu uku uku ne, sai ka ɗau uku sai ka bawa, ko da ke mun ce ba mata ba ne ma, sorry, ba mata ba ne, ni na riba a matsayin mata ne a mata uku, to a matsayin miji ne, to a nan huɗu da shida ne. So da haka tun da huɗu da shida ne, 12 ne kawai za a buga.
Saboda haka huɗu tana da rabi biyu, shida kuma tana da rabi uku. Saboda haka ko dai ka ce abun nan shida sau nawa, ko ka ce shida sau biyu, ko kuma ka ce uku sau huɗu. Saboda haka kaga shida sau biyu shine mai bau biyun kenan, bau biyun shine 12. Ko kuma ka buga ka ce uku sau biyu, abin nan uku sau abin nan sau huɗu shine jadabiyun, shi ma 12 ne. Saboda haka nan 12 za ka sa, tun da miji ne ba mata ba ne. Saboda haka 12 kuma tana iya rabuwa huɗu, shine uku, sai a ba miji uku. Tana iya kuma rabuwa shida, shine biyu, sai a ba uba kashi biyu, a ba uwa kashi biyu, huɗu, an ba miji kashi uku, ya zama bakwai. Me ya rage? Biyar. To biyar ɗin shine 'ya'yan da su raba, namiji ya ninka mace, shine rabon gado. Sai wani? Na'am. Idan matan ba ta da yara, uba zai zama asibi. Wai tambayar mutum ne, mace ce ta rasu, ta bar mijinta, ta bar babanta, ta bar mamanta. To kaga a nan miji yana da kashi ɗaya cikin biyu, rabi kenan. Ita kuma abin nan uwa tana da kashi ɗaya cikin uku, saboda babu ɗa ba ɗan ɗa. Uba zai ɗauki sauran. To amma a nan uba ba zai ɗauki ragowar ba, saboda in ya ɗauki ragowar uwa ta ninka shi, za ta zama matsala garrawiya. Inda a ƙa'ida yadda aka saba rabon gado, shida kawai za ka saka. Idan ka sa shida, sai ka ɗau uku sai ka ba wa miji, ba shi ne rabi ba. Sai ka ɗau biyu sai ka ba wa uwa, ba shi ne sulusi ba, kashi ɗaya cikin uku. To sai kuma ka ɗau kashi ɗaya sai ka ba uba. To in ka ɗau kashi ɗaya ka ba wa uba, zai zama uwa ta ninka uba. To nan ne za a ce ba za a yadda ba. To da haka gado zai canja a nan, zai tashi daga ƙa'idarsa. Matsala ta farko, ya aka yi muka samu shida? Saboda shida shine ake sa abun nan, uwa uku ne, uwa uku da a sa don a bata sulusi, miji kuma biyu da a sa don a bashi nusufi. To don ka kalli biyu ba ta da sulusi, kashi ɗaya cikin uku. In ka kalli sulusi uku kuma ba ta da nusufi, ba ta rabuwa biyu. To kuma babu tamasuli, ba su ba daidai ba ne lambobin, sannan kuma ba su yi tadakuli ba, biyu ba za ta shiga cikin uku ta cinye ba, sannan babu tawafuki ta kowane hanya. Ma'ana biyu tana da rabi, uku ba ta da rabi. Uku tana da kashi, za ta iya rabuwa uku, amma biyu ba za ta rabu uku ba, shi ne tabayuni. To sai ka buga ɗaya cikin ɗaya, sai ka yi biyu sau uku ko kuma ka yi uku sau biyu, zai baka nawa kenan? Shida. Saboda haka idan ka ɗauki uku ka buga sau biyu shine bajawun kenan, sai baka biyu sau uku bajawun shine zai baka shida. To idan ka ɗauki shida za ka ba wa shi miji rabi, shine ƙwaya ɗaya. Yanzu saura nawa? Saura uku. To cikin ukun nan ba uwa tana neman kashi ɗaya cikin uku ba? To sai a mata wayo a ce to yanzu ga uku ya rage, a ukun nan za mu baki kashi ɗaya, sun shi ne sulusul baki, sai a bata kashi ɗaya. In an bata kashi ɗaya zai rage saura kashi nawa? Kashi biyu. Sai uba ya ɗauki kashi biyu. Kaga uba ya ninka uwa. A ka'idan gado kuma duk inda namiji da mace suka haɗu sa'annin juna, to namiji yana ninka mace ne, ko ƴan uwa ko ƴaƴa ko jikoki. So da haka wannan matsala ce garrawiya, garrawiya kubura. Ba za ka ta karya ka'idodin gado, amma kuma a haka aka tafi. Zaid bin Sabit shi ya fara rabawa, shi ya rinjayar, kuma sahabbai suka tafi akan haka, mazhaban Zaid bin Sabit. Sabanin mazhaban Hanafiya da suke cewa kawai a bawa baban ƙwaya ɗayan, kaga uwa ta ninka, uwa ba ta buƙatar kuɗi kamar yadda uba yake buƙata. So ba a ɗauki wannan mazhaban ba. Saboda haka shida za a sa a bawa miji kashi biyu, sai a ce to an kashi uku, sai a ce an sallame shi rabi. Ɗaya kashi ukun kuma sai a ce to uwa dama kashi ɗaya cikin uku ne naki ko? To a cikin ukun na an baki kashi ɗaya, amma bil haƙiƙa kashi ɗaya cikin shida aka bata. Kashi biyun sai a bawa baba, zai asibci, zai asibci an gane ka. Sai waye? Bismillah, alaikum salam. Na'am, mace ce? Na'am.
Mace ba ta da lafiya ta sha azumi. Ta sha azumi har guda 50. Ta sha azumi 20 ta sake shan wata guda kenan. Na'am. Wai rashin lafiya wani lokacin ta warke, wani lokacin ya dawo. To ya za ta yi ta rama? Ciyarwa za ta yi ko rama za ta yi? Rama za ta yi. Lokacin da ta warke sai ta rama, a hankali za ta dinga rama ma. In ta samu sauƙi sai ta yi, in kuma ciwo ya dawo sai ta dakatar, a haka ta rama. Wanda zai ciyar shine wanda ba a tamanin warkewansa kwata-kwata, ba da wani gab na warkewa kuma ba a tamani, to wannan sai ya ciyar. Amma ana tamanin warkewa ma ana jira, balantana wanda yau zai warke gobe ko kuma bayan wasu kwanaki ya dawo, lokacin da ya warke sai abun da ya sauka masa abun da zai yi. Na sai wani za ku wasu. Ina tambaya hadisai guda biyu wanda zahirin su kamar sun yi karo, mun shawarware su a wannan masallaci. Shine hadisin Busra da yake cewa man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya taba zakarinsa ya sake alwala. Sai hadisin Talq da yake cewa da abin nan da yake cewa ya tambayi manzo Allah sallallahu idan mutum yana sallah ya taba azzakarinsa yaya sallansa, sai ce inna ma huwa bab'atun minka, ai tsoka ne daga gare ka, babu damuwa. So hadisin shi kuma ya nuna alwala ba ta warwarewa. Yace ya za ya hada shi? An hada shi ta hanyoyi guda biyu, ko dai ɓangaren tarjihi ko ɓangaren jam'i. Abin da ya tabbata shine taba azzakari yana warware alwala. Amma ya za ka yi ka haɗa hadisin, ko dai ka rinjayar da ɗaya akan ɗaya? Shine hadisin Busra ya fi inganci akan hadisin Talq. Hadisin da ya ce a sake alwala ya fi wato kusanci, ya fi abin nan, ya fi inganci akan hadisin da ya ce ba za a sake ba. Don wanda ya ce ba za a sake ba, da yawa malamai sun ce za'ifi ne. To kaga sai ka rinjayar da wanda aka fi ingantarwa, shikenan sai ka sake alwala. Ko kuma rinjaye na biyu shine hadisin Dalq, hadisin Busra naqilun ne anil asli, yana ɗauke mutane daga asali. Shi kuma hadisin Dalqu bai kawo sabon abu ba. Ma'ana da can ko ka taɓa azzakarin ka alwalan ka nan. To sai aka samu hadisin da ya ce in ka taɓa baka da alwala, sai aka samu hadisin da ya ce kuma in ka taɓa alwalan ka nan. Wanne za a ɗauka? Wanda ya ce babu alwala, don shi ya zo da sabon hukunci. Wancan kan ko ba hadisi ma dama haka abun yake. So aka suka ce annaqilu alal asli muqaddamun ala al-muqi, wanda zai ɗauke mutum daga asali shi aka bi gabatarwa akan wanda zai barka akan asali. Wanda duk a babin tarjihi ne. A babin jam'i kuma sai mu ce hadisin Busra yana magana in ka taɓa azzakarinka da hannunka, hannunka ya je kan azzakarinka, alwalanka ta warware. Hadisin Dalku da ya ce bata warware ba yana nufin in ka taɓa akan tufafi, ba direct ba akan riga ko wando ko mayafi haka, baka taba azzakarin kai tsaye ba, ka taba akan saman tufafi ne, wannan alwalanka ba za ta warware ba. To kaga alayi wani da in ka taba direct kai tsaye alwalanka ta warware. Sai waye? Rabon salam. Mace ne tana da yaro amma ta haife shi ba ta hanyar aure ba. In ta mutu yana da gadonta, ko shi ya mutu tana da gadonsa? Na'am. Zai gaje ta, za ta gaje shi. Duk malamai sun yi ijma'i. Ai ɗanta ne ita kan ba yadda za a kore mata shi. Akwai gado a tsakaninsu. Na'am. Akwai wani abu hanawa, bismillah. Eh. Mace ne wai tana da ciki yana wahalar da ita, kuma ciki ne wanda ya kai na 10, wato ta haifi 'ya'ya 9 kenan. Ya halatta ta zubar da shi? Bai halatta ba. Akwai wanda ciki ba wahalarwa ne? Eh? Ko ba ta samun kulawa, Allah bai zai ƙyale ta haka ba. Yan uwanta su kula da ita ko ta kula da kanta, amma ba za ka ce mata ta zudda ciki ba.
Sai dai in likita ne ya ce zai kai zuwa ga halakanta, ko kuma yaron bai zai yi ba, wannan laulayin ya kashe yaron ko makamancin wannan. Amma ba za ka ba da fatawa kawai don mace tana da laulayin ciki ta zudda cikin ta. Babu, sai dai a ɗauki mataki. Idan mijinta ba kula da ita, nemi bayin Allah su kula da ita. Farko dai ciki ni'ima ne, ni'ima ne Allah ta'ala ya mutum, kuma dama da wahala ake haifan, ake ɗaukan sa. Allah ta'ala ba da labari, hamalatu ummuhu kurhan wa ba'athu kurhan. Mahaifiyarsa ta ɗauke shi cikin wahala, ta kuma haife shi cikin wahala. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahani. Mahaifiyarsa ta ɗauke shi rauni akan rauni, kullum cikin rashin lafiya da sauransu. Kuma haka masu ciki suke, sai dai na wani ya fi wani tsanani. Amma ko da tana yawan laulayi ba za ka ce ta zudda ciki ba, sai a ɗauki mataki na asibiti. Idan mijinta bai zai iya ba, ƴan uwanta su ɗauki ɗawainiyanta ko al'ummar musulmi. Amma ba za a zudda ciki da sababin wannan ba, sai dai in likita ya ce wannan laulayin zai kai ta zuwa ga halaka, to wannan kuma ya zama lalura, sai a zubar da shi. Na'am. Alaikum salam. Na'am. Ana bin mutum bashi. Mutum ne yana bin wani bashi, yayye ya biya shi ya ƙi, sai mai bin sa bashi ya ja masa Allah ya isa. To ba mai bin sa bashin ya rasu, sai ɗauko bashin ya kawo magada. So magadan za su iya karɓa? Za su iya. Hakkin babansu ne. Da ya ja Allah ya isa, bai ce ya yafe ba. Ai jan Allah ya isa ba maganar yafiya ba ne. Allah ya isa ma'ana in baka bani ba ma Allah zai mana hukunci. Kaga in bai biya a duniya ba zai biya a lahira. Yanzu kuma sai biya a duniya, shikenan sai a karɓa. Ai ba yafiya ba, amma in cewa ina yafe maka, to wannan shine magada ba za su karɓa. Na'am. Sai wai, eh. Mace ta haihu sai me? Jini yana zuwa ya koma har ta wuce wata 2. Ta har ta shiga na wata 3, ya za ta da maganar sallah? Ai shi jinin biki kwana 40 ne, amma kwanakin da jini yake zuba. Idan yana tsallakewa, tunda yana tsallakewa, wanda jini yake zuwa za ta ƙirga, ran da suka cika 40 shikenan za ta yi wanka. Ko daga baya dawo, wannan ba jinin biki ba ne, ya zama wani jinin na cuta ko wani abu daban. Saboda hadisi ingantacce, kanatin nufasa'u taq'udu ala adi nabi sallallahu alaihi wasallam salati 40 yau. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi mai jinin biki kwana 40 ne kawai ba ta sallah. To kaga kwanakin da jini suka zo kenan, ko da sun tsallake ta yi wanka ta yi sallah na kwana 5 sani ya sake dawowa, to kuma dai in ya dawo za ta dakatar da sallah aka har ta ƙirga kwana 40. Ko da in a cikin wata biyun kwana 40 ne jini ya zo, kaga za ta kai wata 2 ma kenan kafin ta daina dakatar da sallah. Amma dai duk lokacin da ya ɗauke kuma za ta yi wanka ta yi sallah, saboda wannan hadisin. Kuma Ibn Abdul Barr ya kato ijma'in sahabbai akan wannan, iya kwana 40 ne kawai shikenan, duk jinin da ya zo ba na biki ba. Na'am. Ya ce akwai masu idan ka ja mutum Allah ya isa bai baka haƙƙinka ba, wani yana da ra'ayi in ka kawo masa sai ce ni na riga na ja Allah ya isa ba zan karɓa ba. Ai ba da hujja, sai ka bashi kayansa ko ya ji Allah ya isa. In kuma shi ya ki karɓa, to kaga wannan kai kayi iya abin da zaka iya yi. Amma jan Allah ya isa ba yafewa ba ne. Ai yana nufin kenan za a musu shari'a a lahira ne yake nufi. Ai ba da wannan, tunda an biya shi a duniya kuma don me yasa zai ce shi sai a lahira zai karɓa? Yanzu ka zo ka ba mutum bashi ka ce sai a lahira zan karɓa, me kai kenan? Mugunta kai mutum ko me? To tun da ya biya ka a duniya kuma baka da hujja da zaka ce sai a lahira. Amma cutar da kai da yayi, in yana da hali bai biya ka ba, wannan zalunci ne, Allah zai bi maka wannan haƙƙin in baka yafe ba. Amma kuɗin kuma dole ka karɓa. Na'am. Bismillah. Bismillah. Ba na jin gaba. To. Akan ba da kaka, aha.
Ina magana akan ba da kaka. Na sha faɗa ka ba da kaka kala biyu ne, akwai na halal akwai na haram. Yanzu mu irin ba da kakanmu na nan jihar Adamawa na halal ne, amma in ka je wasu jihohin na haramun ne. Don ba da kakan wasu jihohin shine ka ba da buhun masara ɗaya da damuna, da rani za a baka biyu, kaga wannan riba ne, haramun ne. Ko buhun shinkafa ɗaya a biya ka da buhu biyu, wannan haramun ne. Amma mu ba da kakanmu na nan shine ka sayi amfanin gonan sai da kaka a biya ka, a baka amfanin gonan. To wannan halal ne, wannan shi ake cewa salami. Abin da shari'a ta ce shine a tabbatar da buhun wani iri ne, sannan yaushe za a baka abu, wani irin kalan masara, in masara ne ja ko fara, wani irin buhu, a wani wata za ka bani, shinkafan wace iri ce, sannan wani irin kalan buhu, in kwano kwano ne wani irin kwanon awo. Shine kawai abin da ya zo a hadisi, man aslafa falyuslif fi shay'in ma'lumin wa kailin ma'lumin ila ajalin ma'lum. Shine ka'idodi. To ya ce to sai misali ka sai buhun masara biyar wajen wani da damuna zai yi noma, sai nawa za ka sayar min? Na saya 30,000 30,000 buhu biyar. Sai ka ɗauki kuɗi 150,000 sai ka bashi. To da ya zo da ya yi noman sai ya zama abun da ya samu bai kai buhu biyar ba, misali a ce buhu huɗu ya samu, to yanzu ya za a yi? Shine tambayansa. Yadda za a yi shine je kasuwa ya so buhu ɗaya sai ya haɗa da wannan buhu hudun sai biya. Ai kai aba kana bin sa bashin masara ne, buhu kake bin sa kai, ba ruwanka da ya noma bai noma ba, kar Allah ya sa ya noma ma in ya ga dama. In ya karɓi kuɗin ya je ya kashe su ko ya aure da su, da kaka sai ya je ya siyo maka ya zo biya ka, ba ruwanka da nomansa. Kai kana bin sa mai amfanin gona ko masara ko shinkafa, to da ka je ya siyo ya cika ta zai biya ka. In buhu 100 ya samu, ai bare ce to ya fatawan take ba, zai ɗauki buhu 100 ya baka ne? Ai kaga buhu 5 ɗin zai baka. Sai waye tambaya ta biyu nan bai gama ba.
Mutum ne kake bin shi bashi, ka san yana da halin da zai biya ka.
Na'am.
Sai ce ai idan zai bari sai ka rasu ne zai kai wa.
Zai sai kare su zai kai wa magada.
Sai kai kuma ka ce ko mutuwa ne ba za ka yafe mishi. Sai ya faru a lahira. Malam, in ko ya rasu ne, in ka ɗauki ka yafe, kana da laifi?
Ya ce mutum ne kana bin sa bashi, yana da halin ya biya ka, sai ya ce bai zai biya ka ba sai dai in ka mutu ya kai wa magadanka. Shine kai kuma ka ce ko mutuwa yi ba za ka yafe masa ba. To shine yanzu idan ya mutu din, in baka yafe masa ba kana da laifi? Baka da laifi ko kaɗan, domin ya zalunce ka. Manzo sama ya ce matsalul ghani zulmun yuhillu irdahu wa uqubatahu. Taurin biyan mai akwai zalunci ne, yana halatta a ci mutuncinsa kuma a masa hukuma. To da haka mutum yana da hali ya biya ka, ya ƙi ya biya ka, ya cuce ka. In ka ga dama ka yafe masa, in ba ga dama ba sai an je lahira a muku shari'a. In ka ce ba za ka yafe ba, ba ka yi laifi ba, amma in ka yafe kuma haka aka fi so, za ka samu ladan masu yafiya. So da haka idan ya ce in ya mutu sai ya ce ya yafe masa, haka aka fi so. In kuma ya ƙi yafe masa ma haƙƙinsa ne, don tabbas wancan ya zalunce shi, kuma an je lahira za a musu shari'a. Ko da daga baya ya biya, wannan jinkirin da ya din na cutar da shi, yana buƙatan abunsa ya hana shi, kuma ya gaya masa baƙaƙen maganganu da nuna isa cewa sai ka mutu in kai wa magadanka, kaga ya nuna ya fi ƙarfinsa kenan. To wannan zalunci ne, Allah bai zai bar shi ba, sai dai in shi ya yafe. Na'am. Alaikum assalam. Bayana.
Ƙarin bayani ne akan jinin biki. Ko da kwanakin haihuwar ya kai kwana 60, in dai kwanakin jini sun sai ya haura 40 kwanakin
Ya ce maganar da muka ce za a lissafa kwanakin haihuwar ne, ai kwanakin jini ne, in sun cika 40 na mai bikin ɗazu, in sun cika 40 shikenan za ta yi wanka ta ci gaba da sallah, amma ba za a lissafa kwanakin da bai zo ba. Ya ce ko da zai kai kwana 60, ko da zai kai kwana 60, idan tsakanin wannan jinin da wannan jinin bai wuce kwana 8 ba, to yana nan a haka. Amma in ya wuce ya kai kwana 8 ko kwana 10 ko sati 2, to nan sai mu ce al'adanta ne ya dawo, domin dole za a kaddara tsakanin ya kai kwanakin al'ada ko bai kai. Wajen mafi yawan malamai in ta yi sati 2 to zai zama al'ada ne, in an samu gab da sati 2 an gama biki yanzu al'ada ne. A fatawan Imam Malik akwai kwana 8, akwai kwana 10, yana na cikin risala. So da haka kaga in ya kai kwana 8 ko ya kai kwana 10, nan ma za a iya cewa jinin al'adanta ne dawo. Amma in dai bai wuce sati sati tsakani ba, To yana nan a matsayin jinin biki ne ko da ta yi wata 2 kafin ta gamu. Na ya kuma salam.
Bashin ya naira 500,000. Bashin ya daɗe a lokacin dala tana naira 500, yanzu kuma dala ta koma 1,700. Yanzu ya tashi biya a 100 zai biya kwan 1,700.
Wai mutum ne yana bin ka bashin 1,700,000, ko ai 500,000 yake bin ka. To bai biya ka ba har sai yanzu ne zai biya ka, yanzu kuma dala ta kai 1,100,700. To yanzu a lissafin dalan zai biya ka ko kuma wancan kuɗin naka zai biya ka? Yanzu duk Allah lokacin da ya zo baka bashi ya kawo maganar dala, ya san ma akwai wata dala a duniya, ina ruwansa da maganar dala? In dala ya baka sai ka biya shi da dala, amma naira ya baka, me ya kawo maganar ma dala kwata-kwata? Kuɗin garin kuɗi wannan kuɗin ya baka, kaga riba za ka ci kenan, wannan ya zama riba. Saboda haka na baka 150,000, idan ka zo biya na iya 150 za ka bani, in ka ƙara naira ɗaya ya zama riba, don shi ne riban jahiliya. Za ka ba da bashin an zo biyan ka a ƙara maka, shi ne riban nasi'a kenan. Wannan wanda suke cewa inna ma riba fi nasi'a, riban da ya fi kowanne azaba ranar alƙiyama shine riban jinkiri. Ka ba mutum bashi saboda bai biya ka da wuri ba ka ƙara masa. So da haka in dala ya baka ko dubu ɗari ɗari dala ta kai shi dala zai biya ka. In naira ya baka ko ta yi ƙasa ko ta yi sama a naira zai biya ka. Idan buhun masara ya baka bashi, buhun masara za ka biya shi, ko buhun masaran ya sauko a ƙaddara lokacin da ya baka 50,000 50 za ka biya shi dubu goma goma ne, buhun masara za ka biya shi. In ya kai 150,000 ma kuma buhun masara za ka biya shi. Abin da ka karɓa shi za ka mayar, ba za ka zo a wani lissafin iska na wani abu daban wanda babu shi ma a kwakwalwan wanda ya baka lokacin ma da kuma da zai sharɗanta maka wannan ma lokacin da wato zai baka bashi ya ce to zan baka bashi amma in darajar dala ya tashi ba za ka ƙara min yadda dala take tafiya, to da ya zama riba. In haka ne sai baka bashin dalan, in ka tashi ka je ka canjo dala ka bashi dala. So wannan kuskure ne, wannan malai masu wannan fatawan suna cikin kuskure kuma suna halatta riba ne. Na'am. Na'am.
Ƙarƙashin wannan fatawan, idan na siyar ma da motar fulawa a naira misali 100,000, sai muka yi da kai wa'adi za ka biya ni saura wata ɗaya, nan da wata ɗaya. Wata ɗaya sai ka ƙi biya na, kuma kana da halin har sai ta shekara 2 darajar fulawan yanzu ya zo kuɗin ba zai sayi ba ko rabin mota ba, zai ci a to suka dawo da motar fulawan nan na baka. To ya halatta haka?
Idan ka sayar mutum wai motar filawa mota ɗaya, a lokacin motar filawa ba ta wuce 600,000 ba, sai lokacin biya yake biya ka, har sai lokacin da filawa ta kai miliyan 6 sai ya zo zai biya ka, wai sai ka ce to ni ban yadda ba yanzu filawa za ka biya ni ba kuɗi ba, ya halatta? To duk Allah kuɗi yake bin sa bashi ko filawa? Kuɗi yake bin sa bashi ba filawa ba. Da filawan da ya bashi ita tana 600,000 mota, da ya zo biya filawan ta dawo 400,000, zai ce ba ni filawa? 400,000 zai ce, 600,000 zai ce a bashi. Ai shari'a tana kan ka'ida ne. Saboda haka kuɗi kake bin ka bashi ko kara aka kaya aka sayar maka, in ana bin ka bashin kuɗi, in an sayar maka shi bashi da kuɗi aka yi ciniki, to kuɗin za ka biya, sawa'un kayan nan ya haura ko ya sauko. Tunda in ya sauko ba za ka ce a baka kaya ba, don me yasa in ya haura za ka ce a baka kaya? Kaga ba ka'ida kenan. So haramun ne da ka baka da wannan haƙƙi. Na'am. Kuma ku sani ba cewa bashi fa babin taimako ne ba. Dole ka ba bashi ba ka taimake shi ne. To taimako kuma zai zama masifa. Idan an zo biya shi kenan sai ka ƙara masa, alhali taimaka masa kai. Ka gari ba za ta shiga ciki kenan. Na'am. Alaikum salam. To.
Lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Sai ayoyi biyu na cikin suratul Qaf. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Duka mala'ikun daban-daban ne malam?
Ina tambaya abin nan a aya ta farko, lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah, da kuma ma yafidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, da kuma waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Yace duk mala'ikun ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne.
Lahu mu'aqibatu min bayni yadihi wa min khalfihi, mala'iku ne masu tsaron mutum. Akwai biyu a gaba, akwai biyu a baya. Yahfazuna min amri, suna kare shi daga wani sharri. Saboda haka wannan masu gadin mutum ne duk inda yake tafiya, akwai biyu a gaba, akwai biyu a baya. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Shi kuma yana maganan duk abun da zaka faɗa akwai mala'ika mai rubutawa, su kuma su biyu ne, akwai ɗaya a dama, akwai ɗaya a hagu. Na dama yana rubuta kyawun ayyuka, na hagu yana rubuta munanan ayyuka. Kaga wata yana tafiya tsakiyar mala'iku guda shida ne, bai sani ba. Biyu suna, huɗu suna gadinsa, biyu kuma suna rubuta ayyukansa. Wani yana rubuta mummunan aiki, wani yana rubuta kyakkyawan aiki. To shi wancan kuma ja'a kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wannan ana magana ranar alkiyama ne. Ko da rai zai zo akwai mai koransa, akwai mai masa shaida akan ayyukan da ya a duniya. So daban-daban ne. Na'am. Bismillah. Mutum ne yake da dukiya. Yana juyawa bai kai a cire zakka ba. Aha. Dukiyan za ta mai? Zai ji jiki. Mutum ne ya fara kasuwanci lokacin dukiyan ba ta kai zakka ba, bayan wani lokaci sai ta kai zakka. To shi ko bai cire ba har aka shekara 2 ko 3. To lokacin da ya zo zai cire sai ya fahimci ba a sai tun shekarun bayan ma ta kai cire zakka. Misali a ce shekara 2 da ta wuce ma kuɗin ya kai a cire musu zakka, bai cire ba ga shekara na 3. To da ya lissafi sai ya ga idan ya ce zai cire zakka na shekara 3, kaga ana bin sa bashin shekara nan shekara 2. To sai lissafin idan ya ce zai cire zakka na shekara 3 ba zai ji jiki, to ya za a yi? To me jin jikin a ciki? 40 ne ba za ka kasa ka ba da kashi ɗaya. Ka kaddara na shekara 3 ne, in ka kasa 40 kashi nawa za ka bayar? Kashi 3 ko? Nawa kashi nawa ka rage? Kashi 37 shine ka ji jikin? Kana da miliyon 40, ka ba da miliyon 3, saura maka miliyon 37, shine ka ji jikin. Wani irin jin jiki ne? Sai dai shaidan ne yake maka wahayin ka ji jiki. Ba za ka ba wani jin jiki, za ka cire. Amma sai dai idan a shekara na farko da suka kai zakka ka san nawa lissafi, na biyu ma ka sani, na uku ma haka ya bambanta, to za ka bambanta. Misali a ce a shekara na farko miliyan 30 ne, a shekara ta biyu miliyan 35, a na uku ne kai 40. To kaga a shekara na farko iya miliyan 30 za ka cirewa, a na biyu 35, a na uku kuma miliyan 40. Haka za ka kaga zakkan ba za ta kai miliyan 3 ba kenan, za a samu ɗan sauƙi. Saboda haka in ma ukun ka cire ne a ce ka kasa gane lissafi, kawai bari ka cire don ka fita daga shakka, me matsalan a ciki don ka kasa 40 ka ba da kashi 3? Ba wani abu a ciki. Da fa dukiyan bata kai ka cire mata zakka ba, bata kai miliyan 10 ba ma. To sai yanzu da ta kai miliyan 40 sai kake tunanin ka cire uku wai ka ji jiki, wani jiki ka ji? Kaga wahayin shaidan ne, dole ka cire. Na'am. Tun da ya buɗe akawun a banki. Na'am.
Ya sa kuɗi, ya idan ya sa kuɗi, da ya sa kuɗi sai bayan wasu lokuta sai banki ya tura masa saƙo, naira kaza interest ya shiga, naira kaza sai kuma shi ba su yake ba, kuma ya shiga tsarin saving.
Sai ya canja. Mutum ne ya buɗe account, saving account, sai a dinga tura masa interest. Ba sai ya canja ba? Sai ya canja, ka buɗe current account ko kuma saving halal. Saving wanda babu interest a ciki. Ko kana so ko baka so, ai kana so ne. Galibi mutane za su buɗe account akwai form, amma wani mutum bai zai karanta ba. Ya duba tsarin kawai sai ya sa hannu kawai, to ga inda zaka rubuta sunanka, ga inda zaka yi sign.
Haka yawanci
Na?
sun ci wani ko sai kan account ne yawanci suna samu.
Ko saving account? A'a, current na ce maka. In ka buɗe current account sai dai a caje ka. Saving kuma akwai saving halal wanda za a yi da yarjejeniya, ba za a baka interest ba kwata-kwata.
Yawa, saboda haka in ka je buɗe account, ka san wani account ka je buɗewa, ba kawai kowanne kawai kai sanin ka abun nan. Na'am. Bismillah.
Malam, me hukuncin mutumin da yake barin sallah da gangan, in ka masa magana sai ce kabarin mu ɗaya da kai, ina ruwanka?
Me hukuncin mutumin da yake da barin sallah da ganga, in ka masa magana sai ya ce kabarin mu ɗaya ne, ina ruwanka? Kaga wannan ba mutumin kirki ba ne. Ai akwai al'amru bil ma'ruf wa nahy anil, wannan ba wai shiga soro ba shanu ba ne. Dole in ka ga mutum yana mummuna aiki ka hana shi in zaka iya. In baya wani kyakkyawan aiki ka umarce shi. Duk wanda baya sallah kana tare da shi kuma baka cewa yayi ko kar yayi, to kai din ma ba mutumin kirki ba ne kenan. Ne zaka ci gaba da mu'amala da shi haka? Dole ka gaya masa. Kuma gyara kayanka ba sauke mu riba ba ne. Saboda haka abin da kai wajibin ka kai ka sauke shi, kuma amsan da ya baka mummunar amsa ne, tuba ya koma zuwa ga Allah ta'ala. Lalle kabarin mu ba ɗaya ba ne, amma bara a so a dinga maka luguden, ba zan so a dinga maka luguden wuta a kabarin ka ba. Kamar yadda ba na so in faɗa cikin azaba, kai ma ba na son ka faɗa cikin azaba. Wannan aikin imani ne da tsoron Allah. So me haka yana buƙatar nasiha guda biyu: nasihan yayi sallan da kuma nasihan ya dinga karɓar nasiha, kar yana isgilanci wa nasiha. Na'am. Ya kuma salam.
Ina tambaya ne akan masu ajiye abinci sai amma wannan ba abinci ba ne, ce mai kamar manja ko wani egusi ko wani riɗi haka. Shi hukuncin duka ɗaya ne da masara da shinkafa?
Ya ce da aje riɗi da manja da agushi, hukuncinsa ɗaya da aje shinkafa da masara da gero da dawa, duk hukuncinsu ɗaya ne. Amma dukkaninsu halal ne ka ajiye in ba a lokacin da ake yunwan abun aka rasa ba. Kun fahimta? Idan lokacin da in kai ka zo sayan ajiya, ga wani kuma ya zo sayan na ci, in ka sayi na ajiya bai samu na ci ba, to haramun ne ka saya ka ajiye. Kuma ko ka ajiye, in an zo a kasuwa ana nema a rasa na ci, wajibin ka ka fito da shi ka saya. Amma da mai cin da mai ajiyewan, kowa zai zo ya saya har ya bari. Wannan ya halatta a saya a ajiye. To in ba a ajiyewan, su masu cin da damuna a ina za su saya? A ce yanzu ba a ajiyewan, kamfanoni sun zo sun saya, sun je za su sarrafa shi sai zama wani abu. To da damunan in ta zo, kai da baka da ƙarfin da zaka ajiye abincin shekara, ina zaka samu naka ka saya? Kaga a nan ne za a yi yunwa kenan. To abin da shari'a ya sa shari'a ta hana ajiye abu, saboda zai illata mutane, zai kawo musu yunwa. To sai zama na ma ajiyewan baya kawo yunwa, wadata ma abun yake yi. To bara ba zai zama haramun ba. Shi yasa kaga duk tsadan da amfanin gona yi bana, bara ka je kasuwa ka nema ka rasa ba. Ko akwai wanda ya je yana so da kuɗinsa zai sayi shinkafa ya rasa, ko masara, babu. To kaga to wannan ba yunwa ba ne, tsada ne. Shi kuma tsadan da ka a ajiye shi da kar a ajiye shi duka zai iya yin tsada in lokacin tsadansa. Idan kun ajiye, in lokacin tsadansa ne zai yi, in ba ku ajiye ma zai, don in baka ajiye ba ma kamfanoni za su saye shi su fita da shi, kuma dole za a zo a nema ya yi karanci a kasuwa kuma a ya yi tsada. In kuma kun ajiye shi da yawa, in damuna ya kowa yana ta fito da nasa, kowa yana ta fito da nasa, sai a samu sauƙin tsadan, tunda yana da yawa a kasuwa, sai a samu sauƙin tsadan. In kuma Allah ya kawo tsadan kuma kuna da shi din gashi a jibgin, amma kuma ba zai sa ya yi arha ba, sai ya zama yana nan da tsadansa ne. So saboda haka an ana lokacin yunwa, in ba lokacin yunwa ba ya halatta ka ajiye. Ba bambanci tsakanin su gero, dawa da sauran abubuwa wanda ake buƙata na yau da kullum. Na'am. Oh, salam.
Bayan sun yi magana sai ya ce akwai store, akwai buhun masara daban. A store kuma akwai jar masara da farin masara, sai aka ɗauki jar masara sai aka kai maka. Bayan an kai maka, kai kuma ka amfani da shi, ka zo da za ka biya, kai kuma kana da ikon ka biya shi da farin masara. Saɓanin ja da aka baka. Zai zama sharaɗi ne sai da jar masarar za ka biya, ko kuma abin da Allah ya sa kake da shi buhun masara fari ne za ka ɗauka?
Tambaya ne, mutum ne baka aron buhun masara ja, kai kuma da ka zo biyan sa fara kake da shi. Wai ka nemi a baka fara ne, sai aka tura maka ja daga sito ɗin, ba sani ba. Kaga yanzu jar masara aka baka aro. To shikenan, da ka zo biya kuma fara kake da shi. To yanzu dole Sai jar za ka biya ko za ka iya biyan fara? Idan jar masara ka biya, babu wani abu da zai biyo baya ko wata illa ko wani abu na sharaɗi ko wani abu. Amma inda fara za ka biya, yana halatta da sharuɗai, domin faran masaran ta fi jan daraja ko? Kaga ƙari za ka yi. To in ƙari za ka yi, sai ya zama da ba ku sharaɗi da shi ba lokacin da ya baka jar, bai ce da fara za ka biya ni ba. Kaji na farko. Sannan na biyu, baka masa alƙawari ba bayan an gama, baka ce to fa in na tashi biyan ka zan biya ka da fara. Ka masa alƙawari, to yanzu ya san fari ba zai ci, ya baka aron ya samu mai fara, wannan bai halatta ba. Sai ya zama na al'adan garin ba a haka. Idan al'adan garin an karɓi ja ana biya da fara ne, to kaga dama ya san riba zai ci, shi yasa ma kila ya baka aron ja din. To wannan baya halatta. To in an rasa wannan sharuɗin ya halatta, ba a yi sharaɗi ba, ba yi alkawari ba, al'ada ba ta gudana ana haka ba, kawai sai ka zo ka biya shi da fara. Kai ka ga dama ka ƙara masa ma ka bashi buhu biyu, in dai ba zato ba tamani, bai yi tamanin haka ba, ya ka ari buhu ɗaya ka biya shi da buhu biyu, ya halatta. Saboda hadisin khairun nasi ahsanuhum qada'an, mafi alkhairi mutane wanda ya fi su iya biyan bashi. A zamanin manzon sa wani ya ba da raƙumi, ya ba manzon Allah raƙumi aro, sai aka rasa irin wannan raƙumi sai wanda ya fi shi. Manzon sa ya ce a biya shi da wannan, ya ce wanda ya fi alkhairi wanda ya fi iya biyan bashi, amma sai ya zama ba zato ba tamani aka maka ƙari, nan ne zama halal. So saboda haka idan bai gaya masa ba, ba su yi sharaɗi ba, al'ada ba a biya da fara in an ɗauka sai dai bashi, ya halatta. Na'am. Da kuma ya ce daga cikin magabata akwai masu ganin halaccin hoto na kyamara irin wannan. To tambayar da zan maka, daga cikin magabata akwai wanda ya taɓa ganin hoton kyamara? Akwai kyamara ma a duniya ma ba a halice ta ba lokacin magabata, ballantana a samu maganganunsu. Kai ka ce kana neman fatawan Imam Malik akan hoto? Ai babu shi a lokacin. So da haka magabata ba su san wannan hoto na kyamara. Abin da suka sani hoto na sassaƙawa da na zanawa. Duk hadisan da suka yi faɗi magana akan haramcin hoto suna maganan wanda aka sassaƙa ko aka zana ko aka gina, gunki kenan ko? Don shine kwaikwayon Allah. Allah ta'ala ya ce ashaddu nasi azaban yawm al-qiyamati alladhina yudahuna fi khalqi Allah, wanda yafi kowa azaba ranar kiyama mai kwaikwayon Allah wajen halittansa. Saboda haka ka kalli mutum sai ka dinga zana shi, kai ma ka yi mutum kamar yadda Allah ya yi mutum. Kaga wannan ka kwaikwayi Allah. Ko ka zo ka gina shi da tabo, ko ka sassaƙa shi da bishiya, ka sassaƙa bishiya ka yi hotonsa, wannan shi ne ka kwaikwayi Allah. Shi aka haramta, shi aka tsine wa mai yi. Amma hoton da ake ɗauka a wannan kyamara, photographer ko bidiyo, hoto mai motsi ko marar motsi, wannan babu kwaikwayon Allah a cikinsa, domin na Allah ne yake cikin abu. Idan na zo na ɗauke ka a hoto haka, to kai ɗin ne a wannan hoton, hoton Allah ne da ya yi shi ne a hoton, ba mai dawon cewa ni na zana wannan hoton, babu shi. Idan na ɗauke ka a bidiyo, kai ɗin ne, hoton Allah ne, babu bambanci. Ba ni ba na kwaikwayi Allah ba ne, na Allah ne nake nunawa. In na ɗauki hoton ka nace ga hoton ka, to hoton da Allah ya maka ne nake nunawa, ba nawa ne daban ba. Amma da zan zo in zana, in kalle ka, in zana, in zana, to na Allah daban, wanda ne daban, shine haram. Na fatan kuna fahimta. Misalin sa kamar ka zo ka duba madubi. Idan ka duba madubi, kai ne a cikin madubin ko hoton ka ne? Hoton ka ne. Amma hoton ka wanda Allah ya yi ko wanda kai kai? Wanda Allah ya yi. To akwai wanda ya haramta duba madubi? Manzon sama ya duba madubi. To zaka in ka kalli madubi zaka ga ka a nan kuma ga ka a cikin madubi. To shine kamar na kyamara kenan, ko kuma na hoton. Ga ka a nan, sannan gashi ana kallon hoton ka a bidiyo. Ga ka a nan kuma ana kallon hoton ka a takarda. Ga ka a nan kuma ga ka a madubi. Kila ma baka san ana kallon ka a madubi ba, kai kana harkokin ka, madubi yana ɗaukan ka, kuma halal ne a kalli madubi. So wannan ba haramun ba ne. Hoto irin wannan na zamani, zance mafi inganci ba haramun ba ne, duk da akwai malamai da suka haramta shi don su ba su bambance wancan na da wanda aka haramta da wannan ba, kuma bil haƙiƙa akwai bambanci. Idan na zo na rubuta rubutu, na rubuta Bismillahir rahmanir rahim, rubutu na ne ko naka? Ka ga nawa ne. To sai ka ɗauki wannan takardar sai ka je kai photocopy, sai ka dawo min da nawa original, sai ka ɗau photocopy da aka yi maka. To yanzu in ka je photocopy nan naka ne, takardar taka ne ko? To yanzu in ka je za ka ce rubutunka ne? Rubutun Allah, rubutuna ne.
To da haka ko ka ɗau hoto kofin ka yawo da shi dai, in an ce wannan rubutun ka ne, ko za ka ce a rubutun wani ne, ba nawa ba ne, kamar yadda na asalin shi ma ba naka ba ne. To haka Allah, hoton da Allah ya yi na halittarsa, in ka ɗauke shi duk inda ka tafi da shi, na Allah ne, ba naka ba ne. To bai shiga cikin wancan ba, sai wanda ka suranta da kanka, to shine zai zama na wato haramu. Kuma da aka ambaci wannan hoton sura, ai da babu shi, kirkira masa wannan sunan aka yi, sai aka ce a kira wannan hoton sura. Shikenan, mai yin hoton a ce masa musawwir, mai ɗaukan hoto, mai yin taswiri. Ai duka wannan daga baya ne aka kirkira masa suna. Amma sai muga to shari'a kuma me take gaya wa hoto? Ai abu zai zama a lugha, a harshen Larabci ga ma'anarsa, a shari'a ga ma'anarsa. Yanzu in an ce as-sala a harshen Larabci, me ake nufi a Larabci? Addu'a. Amma an ce as-sala a shari'a fa, me ake nufi? Kabbarori, karatu a tsaye, ruku'u, dagwa daga ruku'u, sujjada, dagwa da kaga shine sallah. To haka nan az-zaka a Larabci shine mai karuwan abu, amma abin nan a shari'a ba shine fidda wata dukiya ta musamman, wani ɓangare na musamman a wata dukiya ta musamman, shine ainihin zakkan da muka sani. To saboda haka in duk abu ana so ana duba shi menene a shari'a, sai a bashi hukunci, ba a harshen Larabci kawai in an faɗi abu da Larabci shikenan sai ka bashi hukunci ba. Yanzu masu cewa riba fa'ida, fa'ida riba, shikenan sai ta tashi daga riba, sai a ce to yanzu ai Musulunci ya haramta riba ne, wannan kuma sun ce fa'ida ne, sai ya zama halal? Ba zai zama halal ba. Riba ko ka ambace ta riba ko ka ambace ta riba, tana nan a matsayin ribanta, tana nan a matsayin riba. Saboda haka me riba a shari'a kawai shine abin da za a duba. Sai waye ya ce bidiyo da hoto akwai bambanci? Ba bambanci. Wannan hoto ne mai motsi, wannan mara motsi. Kowanne suran da Allah ya yi ne ake nuna. A madubi ma za ka iya motsi, kuma za ka iya tsaya kan a madubin, ya zama an ganka kawai gashi nan kana tsaye ne baka motsi. Kaga ya kama da me photographer kenan. Za ka iya kuma kai ta motsi, duk motsin ka ana kallo a cikin madubi, da dariyanka da komai, da abin nan, da tafiyanka da tsayuwanka. To haka shine kamar na bidiyo kenan, babu bambanci. Kuma duk suran Allah ne, ba na mutum ba ne. Na'am. Alaikum assalam. Ta ko akan hoton ne? Me ne yayi?
Yana daga cikin malaman da suka yi rubutu akwai sabon fatawarsu kuma da wanda ya dawo daga.
Ya ce Sheikh Muhammad bin Usaimin yana daga cikin malamin da suka yi rubutu cewa akwai sabuwar fatawa, akwai tsohuwa, cewa halal ne da kuma cewa haramun ne. Lokacin da muke jami'ar Madina, an ce mana ya tashi daga wannan fatawa na cewa haramun ne. Da ya ce haramun, daga baya zo ya ce ba haramun ba ne. Kuma cewa haramun ne hoto, galibi malamai Saudiya akan haka suka tafi, galibin su. Kun fahimta? Tun da Bin Baz ya ba da fatawan cewa haramun ne, amma na ba shine abin dogaro. Shi yasa na kawo maka dalilan, ban kawo maka sunayen malamai ba. Amma an ce Ibn Uthaymeen ya tashi daga wannan fatawa ta cewa haramun ne hoto, ya ce halal ne, kuma ya yi misali da photocopy. Sannan dukkanin su ana ɗaukan su bidiyo, bidiyo shi ma hoto ne. Saboda haka Sheikh Nasiruddin Albani shi ya fi tsanantawa akan maganar cewa hoto haramun ne. So saboda haka malamai da yawa da sun haramta, daga baya sun dawo sun halatta. Sheikh Jafar ya haramta, daga baya halatta. Mun ɗau hoto tare da shi, har ya ce da fa mun ce haramun ne ba muka ɗauka, ba zan manta ba, a Tiga, a bakin kogi na Tiga a jihar Kano. So daga baya ya halatta hoto. So amma duka wannan da ka ɗauki ƙa'ida na dalili, yawa me dalilin haramtawa, me dalilin halattawa kawai, yawa. So da haka hotunan da aka haramta su ne na sassaƙawa, na zanawa, na ginawa, wato hotunan kwaikwayon halittan Allah. Kai naka kamar yadda Allah ya yi, za a sa ran lahira a ce ka busa masa rai, kuma ba za ka iya ba. Amma in na Allah ne ka nuna, shikenan, ai baka kwaikwayi Allah ba, kai ma ka san ba kai kai shi ba, na Allah ne kake nuna. Sai waye?
Assalamu alaikum.
Dan hoton.
Tambayoyi na guda biyu ne kamar haka. Mutum ne ake bin shi bashi. So sai aka yi aka yi ya biya, sai ya ƙi ya biya. Da ya tashi, wancan mai son mai karɓar kuɗi yana so ya karɓi kuɗin shi, sai ya kawo hukuma. Shi kuma wanda ake bin bashin sai ya tashi sai ya samu mahaifin sai ya faɗa mishi. Sai mahaifin ya ce mishi lalle lalle ya bar maganar nan kuma ya bar maganar. Tambaya na biyu kuma shi ne.
A to ai ban fahimci tambayan ka ba. Me tambayan ka a cikin wannan ne?
Tambaya Shi ne bayan mahaifin ya ce lalle lalle mutum ya Ya haƙura.
Ya haƙura.
Sai shi wanda ake bin bashi sai ya dawo yana mutum ba'a, sannan abu kuma yana ƙona mutum rai.
Yawa. To duk da haka dai bai fito, bari in faɗi abin da ya faɗa. Mutum ne kana bin sa bashi, mutum ne yana bin wani bashi. Shikenan sai ya kai shi hukuma, ya ƙi ya biya shi, ya kai shi hukuma. Sai wancan wanda ake bin bashin sai ya samu mahaifin mutumin ya gaya masa. Shi kuma mahaifin ya ce ya je ya janye wannan shari'an ya ƙyale shi. Ko ba haka ba ne? To duk da ban san ya yafe masa ne ko kuma a'a ya ƙyale shi sai ran da ya biya, Ya ƙyale shi kawai.
Wai ya ƙyale shi.
Shi kuma wancan sai zo yana masa izgilanci, yana masa gwalo. To yanzu ya zai yi? Ya bi maganar mahaifinsa. Ya zai yi? Jaraba ne Allah ya jarabe shi. Amma zai iya zuwa ya gamsar da mahaifin, to fa gashi abin da hukuncin da ka ɗaukar na ya zo yana mini izgilanci, yana mini gwalo. To in mahaifin ya ce ka je ka maka shi a kotu, sai ka koma ka maka shi a kotu. Amma in dai ya hana ka, to ka bi abin da mahaifinka ya ce. Na.
Tambaya na biyu kuma, gona ne mutum yake da shi. So lokacin noma da ya yi a damuna, kwatsam sai aka kira shi a waya aka ce ga wani nan ya zo suna noma a gonan shi. Da ya tashi ya same shi, sai wannan mutumin sai ce ya haƙuri, ya tausaya mishi, ba yadda zai yi, shi yasa ya zo ke noma a wurin. Sa'annan da yarjejeniyar cewa idan ya girbe amfanin gona bai da kuɗi a wannan lokaci, zai ba shi kuɗi, adadin kuɗi, buhu ko buhu abin da ya noma guda ɗaya ko kuma adadin kuɗi haka. To bayan ya girbe amfanin gona sai aka same shi a kamar magana, ya ce ko ɗaya ba zai bayar ba. Ya ce ko ɗaya ba zai bayar ba, shi ne sai aka kai shi ƙara. Da aka kai shi ƙara kuma sai ya zo da wani daban. Sai ya ce ai ga wanda ya ba shi fili, shi kuma wancan ya ikirari lalle lalle wannan filin a hannun shi yake. Sai dai kuma sai ya shi tsakanin su. To shi malam daga baya sai ya dawo, sai ya nadama, sai ya dawo da shi, ya dawo da yadda suka yarjejeniya. Shin za ka iya karɓa ko kuma a ƙyale shi?
Mutum ne ya je noma gonar wani ba da izininsa ba, da ya zo ya same shi sai ya ce don Allah ya haƙuri, buƙata ne ta sa yake wannan noman. Amma ya bari idan in ya kwashe amfanin gona yanzu ba da kuɗi, zai ba shi kuɗin haya ko ya ba shi wani abu cikin abin da ya noma. To daga baya kuma sai ya ce ba zai yi ba. Wancan ya je maka shi a kotu, shi kuma sai ya zo ya ɗauko wani ya ce ai wannan ne ya ba shi. Shi kuma wancan ya ce eh lallai shi ya ba shi izinin ya abun nan ya noma. Daga baya kuma sai nadama ne sai ya ɗauko abin da suka yi sharaɗi sai ya bashi maimakon hayan gonansa da ya noma kenan. Zai iya karɓa ko ba zai karɓa ba? To zai iya karɓan kuɗin haya, domin a nan ya zo ya noma gonansa ba da izini ba, amma ya ce ya haƙuri zai biya shi haya. Shikenan ko ya kai shi kotu ya ɓalɓaltar da magana ko ya yi nasara, in dai bai da gaskiya haƙƙin yana nan a kansa. Daga bayan yana dama ya ce zai biya shi kuɗin hayansa, sai biya shi ya karɓa. Ai dama ba cewa ya yafe masa ba. Amma abin da ya sa na ce kuɗin haya, ka kawo abu guda biyu, cewa zai ba shi amfanin gona ko kuɗin haya. In amfanin gona ne bai halatta ba. Ba ka ɗaukan hayan gonan mutum ka biya shi da abin da za ka noma a gona. Wannan shi ake cewa mukhabara. Mun yi karatu a nan masallaci. Shine kira'ul ardi bi juz'i ma yakhruju minha. Wato ba da hayan gona da biya da wani ɓangare na abin da aka noma a gonan, wannan bai halatta ba. Shine kuma hadisin da manzo yake nufin man kana lahu ardun falyazra'aha aw liyazra'aha li ghayrihi wa la yakriha. Duk wanda yake da gona ya noma ta ko kuma ya noma wani ya ba wani ya noma, amma kar ya ba da hayanta. To kaga zahiri hadisi kamar yana nuna haramun ne ba da haya. To ba haka ake, kar ya ba da hayanta da wani abu da za a noma a gonan. Shi yasa ya zo a wata riwayan wala yukriha bi juz'in minha, kar ya ba da hayanta da wani ɓangare na abinci da za a noma a gonan. Wannan shi ake cewa mukhabara, haramun ne, manzo sa ya hana wato mukhabara. Saboda haka in amfanin gona ne bai halatta ya karɓa ba, sai dai karɓi kuɗi, ba zai karɓi wani abu da aka noma a gonan ba a maimakon haya. Na'am. Ya kuma salam. Amin kenan. Eh.
Sai iyayen ango da amarya suka tsara akan cewa za a biya naira 80,000. Sai aka ɗaura aure a
Mm.
Sadakin da aka ɗaura auren ya halatta?
Kace maimaita tambayan ka, mutum ne
Misali sadaki.
O wani sabi 150, amma sai suka yarjejeniya 80,000, aka ɗaura wurin a 80,000. Shi ne tambayan? Ya halatta.
Mu a wurin mu sadaki ba da wani nisabi, ko nawa ne, ko 5,000 ne yau ka bayar, in dai matan ta yadda, iyayenta sun yadda, ya zama sadaki. Duk abin da ake cewa dukiya shine zance mafi inganci, ko da bai kai rubu'in dinari ba. Don rubu'in dinari ba da wani nassi sarihi, ingantaccen nassi bayyananne wanda ya nuna dole sai ya kai haka. Kiyasi aka yi da mai sata kawai, barawo in ya sata ana yanke masa hannu in ya saci rubu'in dinari, in bai kai ba ba za a yanke hannu ba. Sai suka ce to ita ma ai mace in an aure ta ana tafiyar mata da budurcinta, saboda haka za a bata abin da barawo ake yanke masa hannu shi ma yanke masa gaba ne. To kaga wannan ba ka'ida ba ne. Wancan laifi yayi aka yanke masa gaba, wannan kuma babu laifi, uqudu mukarama ne, daraja ka aka yi aka baka matan. Na biyu kuma kowace mata ne take da budurci, to in ba ta da budurcin fa ita kuma sadakin ta nawa? Ai ita ba wata gaban da aka yanke mata, ko bazawara ce ko budurwa ce wanda ba ta da budurci, kaga babu ka'ida a nan. Saboda haka ko nawa ne sadaki ya halatta, bare 80,000 ai tana da yawa yayi. To za mu tsaya nan, akwai tambayoyi na takardu, sai mu kira sallah mu karanta wa'annan tambayoyi. Menene tambayan?
Yayin jarabawa ana sawa a ce a ka zana abu kaza, tambaya ta zama kan
Ta mun amsa wannan tambaya, ba zanen hoto ba. Jiya ne muka amsa ko shi ne cewa a jarrabawa ana iya fitar da abin da ana iya kawo maka wani abu ka zana shi, abu mai rai, ya za ka yi? Sai ka tsallake wannan tambayan in akwai zaɓi. In ma babu zaɓi kaga sauran tambayoyin ka ci, menene dole sai ka amsa wannan tambayan? Ko kuma dole sai da shi za ka ci, to ka amsa rabin ta, kai ka zana hoton babu kai. Saboda ya zo a hadisi inna masuratul ra'as, kai shine illa, don ba a samun abu mai rai ba kai. To kai ka iya yin kan sai kai sauran jikin gaba ɗayansa, shi kenan za a baka ɗan maki da za a baka. To bismillah. Na'am. Akwai? Sun kai sadaki 150. Eh. Kaga wannan wani tsanani ne. Sun yi sadaki lokacin rubu'in dinari 150,000 an bayar, bayan kwana 3 an je ɗaura aure sai aka ce ai dala ta tashi, sai an bi su bashin 2,000. To yanzu in ta tashi ma lokacin da aka yi yarjejeniyar sadakin kan ai bata tashi ba ko, tana nan a 150 ne. Me matsalan a ciki? Ko da ma a kaddara rubu'in dinari. Ciniki ne ka sayi mota a wajen mutum miliyan 5, ka ɗau kuɗi ka bashi, sai bayan sati da ka zo ɗauka sai ce maka dala ta tashi sai ka ƙara miliyan 1. Ai ya riga an yi ciniki. Haka shi ma sadaki, saboda haka ka riga ka bayar, ko da ma an tafi cewa dole ne sai rubu'in dinari, balle tana ba dole ba ne. Ina ga bari mu amsa tambayoyi na takardun kawai sai mu kira sallah. Bismillah. To ga wani dattijo, bismillah. Na'am. Eh. Wai ka ba mutum gona ya noma baka ce baka wani abu ba, da kaka sai me? Sai ka maka abinci. Idan dama akwai alheri a tsakanin ku yana baka abinci sai ka karɓa, amma in dai don wannan gonan ya baka, ya nuna ya biya ka haya ne da wannan abinci, wannan ba ka karɓa ba, sai dai da wani abu daban. Na'am. A mu amsan kawai, mun tashi mun tashi.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan wanda yake cewa ya biya kuɗin umra ne, kuma yana so malam ya masa bayani yadda ake niyyar umra da yadda ake ayyukan umra da kuma wuraren da ya kamata a ziyarta.
To, ana da ya nemi kaset ɗin da muka yi bayani akan umra, ai da yana da muhimmanci. Yace ya biya umra ne ko yana so amara bayani yadda ake niyyar umra. Niyya a zuciya take. In ka je miƙati can inda ake ɗauka, in Madina ka fara da ita to Zulhulaifa ne. Za ka je ka can za ka yi wanka da kamar wankan janaba, ka sa kayan haraminka, ka yi sallah, ka yi alwala, ka yi sallah, sai ka yi niyya a zuciyanka niyya take, sai ka ce labbaik Allahumma umratan, sai kuma ka ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Sai ka kama hanyar Makka, ka kiyaye dokoki da aka sa, babu sa riga da wando, babu rufe kai, babu yanke farce, babu yanke gashi, babu shafa turare, Babu farauta, babu neman aure, babu saduwa da iyali. Kaga duka wannan dokoki ne ka kiyaye su. In ka je Makka kuma tawafi za ka yi, ka kewa ɗakin Ka'aba sau bakwai, ka fara da Hajarul Aswad, ka kare da Hajarul Aswad, kana mai addu'a da zikiri a lokacin da kake kewayawa. Sannan sai ka dawo ba maqamu Ibrahim, sai ka yi nafila raka'a biyu. In ba fili a wajen, a ko ina ma ka yi nafila raka'a biyu. Sannan sai ka tafi Safa da Marwa, ka je ka fara da Safa, ka kare da Marwa. Ka fara da Safa da niyyar yin sa'ayi, sannan ka tafi Marwa ka ce ɗaya, ka dawo Safa biyu, ka je Marwa uku, ka dawo Safa uku, abin nan huɗu, ka je Marwa biyar, in ka dawo Safa shida, in ka koma Marwa ka gama ka yi bakwai. Kowanne ka tsaya akan dutsen Safa da dutsen Marwan, ka yi addu'a kana mai fuskantar ɗakin Ka'aba. In ka gama wannan shikenan, sai ka je ka yi aski kwalkwal ko kuma ka yi saisayi, ko ka rage gashinka ko ka aske gashinka gaba ɗaya. In kai wannan shikenan, ka gama umranka a taƙaice. Har da ziyara kuma Makka da Madina. Ai wurin ziyara a Makka su ne wannan wuraren da na gaya maka. Madina kuma za ka je ka yi sallah a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan za ka je ka ziyarci kabarinsa. Akwai wurin ziyaran za a nuna maka, ka masa sallama, ka masa salati. Sai ka ɗan matsa kaɗan a wannan wajen, za ka ziyarci sai na Abubakar, ka yi masa sallama, assalamu alaikum ya Abubakar. Sannan ka wuce ɗan gaba kaɗan kamar zira'i haka, za ka yi sai na Umar sallama, assalamu alaika ya Umar al-Faruq, ya Umar al-Faruq. Da in kai wannan shikenan, sai ka tafi Quba, ka je ka yi nafila raka'a biyu. Sannan sai ka je Baqi'a, ka ziyarci wanda suke kwance a makabartan Baqi'a, ka musu addu'a. Sannan ka tafi Uhudu, wanda suka yi shahada a yaƙin Uhudu, ka je can ka ziyarce su, su ma ka musu addu'a. Wannan shine ziyara. Na'am.
Wannan ke cewa, malam, ina hukuncin masu gidajen mai wanda in ka sha mai ka ba su ATM ɗinka su cire kuɗinsu, sai su cire har da caji, kuma alhalin gidan man su ne, POS ɗin ma nasu?
So, wa farko dai akwai rashin iya kasuwa ma a wannan. Duk mutumin da ya san in ka sai kayansa sai ya cire caji, ba lalle gobe ya dawo ba. Za ka ya kamata ribanka ta shiga cikin cajinka da ake yi, ka sa a ribanka. Amma ba ka zo kawai ka siro mutum abu 10,000, sannan kuma sai ka cire masa 10,100 ko da 200, ko rashin iya kasuwa. Sannan abu na biyu kuma, mu sana'a POS mun ce haramun ne, domin canjin kuɗi da kuɗi ne. Saboda haka ba za ka ainihin caje shi ba. Yawa iya ɗan abun da a ce iya abun da aka caji shi wanda wato ya sayi kayan iyakacinsa ka cire, wanda banki suka cire, to za zai zama babu matsala. Amma ka ƙara ₦1 ya zama business kenan, ka mai da abun business ne yanzu, ka ƙara akan kuɗin da ka karɓa a wurinsa. So wannan bai zai halatta ba. Na'am.
Sai wanda ke cewa da Allah yana son kai nasiha, ka ja hankali kan yawaita zinace-zinace da ake yi, musamman ma da mata yan aure.
To abun ya ƙaru ne? Allah ya sauke. Shi dai zina haramun ne, ko da matan aure ko ba da matan aure ba, amma ya fi muni da matan aure. Ya fi muni domin haƙƙin wani ya shiga a ciki. Idan ba ta da aure, lalatan a kanta zai tsaya da kai wanda kai da ita. Amma tana da aure kuma kaga ya shafi mutuncin mijin, kuma za a iya kawo musu ɗan da ba nasu ba a matsayin nasu. So wannan abu ne dai ƙazanta ne wanda mutumin kirki bai zai yi shi ba. Ƙazanta ne wanda kuma nadama ne yake biyowa bayansa. Saboda haka duk wanda ya zamana yana lalata 'ya'yan mutane, shi ma Allah zai jarrabe shi. Duk wanda yake lalata da matan mutane, shi ma Allah zai jarrabe shi. Sannan irin abubuwan da suke bayyana na abubuwan da ake yi, sai ka ɗauka cewa hankali ma bai zai iya kawo wannan abu ba, amma sai ka ga yana faruwa. Kwanakin ba an yi wani a Kano wanda yake neman matan mutane, har aka cire shi daga muƙaminsa a jihar Jigawa bayan Hizba sun kama shi da sauransu. Sai ga shi yanzu wani kuma a Giniya, wani mai matsayi, ana tuhumansa da ya ci kuɗi a gwamnati. A garin wannan bincike aka bincika kwamfutansa, aka samu bidiyo ya yi lalata da mata 400, da bidiyo kala-kala inda yake zina da matan guda 400. Yanzu wannan hankali zai iya ɗauka wannan in ba dai an tabbatar maka an gaya maka? So kaga irin wannan abubuwan abun mamaki ne, abun mamaki ne. Ko mutum da Allah ya masa wadata, ya halatta, an halatta maka ka auri mata huɗu, bai zai hana ka auri mata huɗu? Amma mutum da yake kawai dai tunda lalatan kawai yake so, To shikenan zai iya bin hanya ta fasikanci don wata biyan bukatansa. To duk wanda ya wannan ya sani tun a nan duniya mutuncinsa ya gama zube. Ga sunan kuma Allah ta'ala yana tona musu asiri. Allah yana tona musu asiri tun a nan duniya. Kuma idan asirin ka ya tonu a wannan ko ya taɓa mutuncin matanka, ya taɓa mutuncin ƴaƴanka da jikokinka da iyayenka gaba ɗaya da ƴan uwanka, abun kunya ne ka ja musu. Shi yasa Larabawa da yake suna da zuciya, idan mutum ya kama ma yarsa ta yi zina, kashe ta yake. Akwai masu kashewa saboda ya ta jawo dangin gaba ɗaya abun kunya. Wannan shi ya jawo yana da wuya budurwa ta yi lalata a ƙasashen Larabawa. Ana samu amma yana da wahala, saboda me? Su ba ma maganan addini ba, abun kunya ne wa kabilan aka jawo mata. Saboda haka wannan abu tuntuni akwai shi, amma a yanzu social media ya ƙara shi, ko shakka babu. Saboda tsirecin ana nuna shi, ana nuna abubuwa daban-daban wanda suke jawo hankali har mutum ya je ya yi lalata. So bayan duk kunyan da zaka ji a duniya, ga cututtuka kuma wanda za su zo, ka je ka kamu da ciwon da har ka mutu ma ba za ka warke ba. In an ce kana da shi ma ba ka son a san cewa kana da shi, abun kunya. Sannan ga kuma talauci da abun yake jawowa. In kuma kaga kana yi arzikinka na gaba, to talala Allah yake maka, sai ka je lahira ya haƙa maka hukumar duniya da lahira. Sannan kuma ga azaba ta lahira da take jiran masu mazinata, wanda hukumar su daban ne a cikin wutar jahannama, saboda abun kunya da suka yi a duniya. Saboda haka ku ji tsoron Allah, mutum ya tsaya iya inda Allah ya halatta masa, ya ji tsoron Allah. Jaraba ne ko fitina ne, shedan ne, dan jin daɗi ne na lokaci kaɗan, daga baya nadama ta biyo baya da tonon asiri da zubewar mutunci da kuma azabar Allah subhanahu wataala. Allah ya sauke.
Malam, sai wannan shi ma yana so malam da ya ja hankali musamman 'yan acaɓa wanda suke buɗe kiɗe-kiɗe idan suka ɗauki mutane, ko kai musu nasiha wani zai kashe, kana sauka sai ka ji ya sake kunna.
Wannan duk rashin tarbiyya ne, ka je kana ta kiɗe-kiɗe kuma kana sana'a kana buɗe kiɗe-kiɗe, ka san cewa fasinjan da suke cikin nan ba sa so. Wasu masu motocin ma suna yin wannan, sai ga mutum ya kure bolin ya buɗe wani kiɗa da sauransu, kuma ka ɗauko mutane. Wani yana da mutunci bare so wannan abun ba. To da haka ma yan acaba ku ji tsoron Allah masu irin wannan hali. Kuma ni in ka ɗauke ni ka buɗe sauka ma kawai zan bar maka mashin ɗin. Kaga wannan ba daidai ba ne. So mutum ya ji tsoron Allah, kuma duk irin wayannan za ka samu yana haddasa musu rashin albarka a cikin sana'ansu. Kai kana ta sharholiyan kawai, kana nishaɗinka, kuma hanyar arziki ce. Da ka ji tsoron Allah sai Allah ya sa albarka a cikin sana'a, kila ta zama sababin arzikinka. Amma tunda babu tsoron Allah a ciki, shikenan za ka yi ta shan wahala a duniya kuma babu mutunci. Allah ya sauke.
Sai masu neman addu'o'i da gaske, akwai wanda ya ce malam sun fara jarabawa, suna roƙon malam sa su cikin addu'a. Sannan ya ce kuma ya fara wani kasuwanci, shi yana fatan malam sa shi cikin addu'a, Allah ya sanya masa albarka. Sannan akwai wanda ya ce akwai mahaifin abokinsa da suna so sanya cikin addu'a. Sannan ɗaya daga cikin dattawan wannan majalisi masu albarka yana gayyatar 'yan uwa akwai rasuwa da aka yi na yarsu wanda za a yi sallar gobe a masallacin bin Sau. Ok, bayan sallar Juma'a insha Allah.
To,
Sannan kuma a cikin zuwa yanzu.
Wanda suke da suka turo bukatunsu, Allah ta'ala ya biya musu. Wanda suka rasu kuma Allah ya ji kansu ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب من الدنس. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم اجعل قبورهم رياضا من رياض الجنة ولا تجعله حفرا من حفر النيران. Akwai ɗaya daga cikin ɗalibai da muke tare da su a nan, Alarama Ismail, shi ma mahaifinsa ya rasu. Mun yi masa addu'a a can karatunmu na Karewa, muna ƙara masa addu'a a nan. Ubangiji ta ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu ne a gare shi. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاء عن سيئاته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل حفرة من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.